أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Talata, 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara 1444, wanda kuma daidai da rana ta 18 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ainihin amfani da wa'awan da muke karantawa. Allah ka sa ya zama hanyar tsira gare mu. Muna cikin wannan sura mai albarka, suratul Safat. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayani akan ainihin kissan ɗaya daga cikin annabawan Allah kuma mursalai, shine Annabi Yunus, sanda ya ainihin gudu saboda mutanensa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi sun ƙi, shi kuma ya yanke shawaran ya ƙara wa motarsa giya. Daga nan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya aiko masa da jarrabawa, wanda mun yi bayani jiya cewa ainihin ya je ya hau jirgin ruwa, suna cikin tafiya kuma jirgin ruwa ya kama yawo a saman ruwa zai dilmiye. Al'adarsu kuma inda suka haka to sun ɗauko wanda gudajen bawa, ma'ana bawan da ya gudu ma ubangidansa. Saboda haka nan take aka yi ƙuri'a, kuma ƙuri'a an yi su uku amma ta faɗa akan Annabi Yunus alaihi salam. Saboda haka aka yi masa, aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin teku. Ana jefa shi a cikin teku, kifi ya haɗe shi. Bayan kifi ya haɗe shi, ya duka addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya dinga wannan addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya sa kifin ne ya amayar da shi. Har Allah yana cewa falaula annahu kana minal musabbihin, da ba ya kasance yana daga cikin masu yawaita tasbihi ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin kifin nan har zuwa ranar tashin kiyama. Amma fa nabazna, sai muka jefar da shi bil alqainahu, muka jefar da shi fi batni hut, daga min batni hut, daga cikin kifin nan, bil ara, wato ainihin tudu, bi wajhil ardi, wato a bayan ƙasa, bis ai fi sahil, a gaban teku, min yawmihi, a yinin da aka haɗe shi. Aw ba'da salasatin, ko kuma bayan kwana 3, aw sab'a, ko kuma aw sab'ati ayyam, ko kuma bayan kwana 7, aw 20, ko kuma bayan kwana 20, aw 40 yawman, ko kuma bayan Wa huwa saqim, a halin wato ainihin baya da lafiya. Wa ambatna alayhi shajaratan, sannan muka fitar masa da ainihin wata itaciya min yaqatin la yaqatin. Wani itaciya ta zo ta masa ainihin inuwa. Al'ada inuwa wato wata itaciya ce wanda ƙuda baya hawa kanta. Saboda haka da ta zo ta lulluɓe shi, ta mishi inuwa, kuma ta zama kariya daga ainihin ƙudajen da za su ringa bin shi. Saboda haka kaga ita kanta magani ne. Wahiyar alqar'a, wato ita ce alqar'u. Tadulluhu, ta yi masa inuwa a bisati, wato da ainihin rassanta. Ala khilafi al'ada, wato sabanin al'ada fil qara. Ita wannan itacen ga al'adanta ba ta ainihin reshi, amma wannan Allah madaukakin sarki ya kaddara ta yi reshi, ta lulluɓe shi mu'jizatan lahu, dan ya zama mu'jiza gare shi, wa dawa'un, kuma dan ya zama magani gare shi. Fa inna zubaba, domin shi kuda la yaqrubuhu, baya iya kusantanta. Wa kanat ta'tihi wa'ala, wato akwai wata dabba da ta kasance tana zuwa masa sabahan wa masa'an, safe da yamma, ya shrabu min labniha, ita kuma yana shan nononta hatta kawa hayya ƙarfi. Ana tana zuwa tana bashi nono da safe, ta dawo da yamma ya sake shan nono, tunda ba zai iya ma kanshi komai ba. Wannan na nuna maka cewa kulawa da Allah madaukakin sarki yake ba ma waɗanda suka tsaya don shi. Duk waɗanda suka tsaya don Allah, za su yi abu don Allah, ko da sun samu jarrabawa, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai musu gata. Wa arsalnahu, sannan sai muka aika shi karo na biyu, ba'da zalika, bayan haka, a qablihi, wato kamar abin da ya gabata, ila qaumi Ninawa, muka aika shi zuwa ga wani birnin ainihin Ninawa. Ninawa sunan gari ne, min ardil musil, daga ainihin wato ƙasa da take abin sadarwa, ila mi'ati alfin, wato muka aika shi zuwa ga mutum 100,000, aw yazidun, bal yaziduna, abar ma sun fi 100,000, a ishiruna sun kai, aw ishiruna, aw ishirina, aw salasina, aw arba'ina, aw saba'ina alfa, sun kai mutum 120,000 ko 170 ko 130, 170,000. Fa amanu, suka yi imani inda mu'ayanatul azab, lokacin da suka ga azaba, almu'idina bihi, wanda aka yi musu alƙawarin zuwanta. Fa matta'nahum, saboda imaninsu kuma sai muka jiyar da su daɗi, ai abqainahum, wato muka wanzar da su, mumta'ina bima lahum, wato suna jin daɗi da abin da aka ba su, ila hinin, har zuwa wani lokaci, taqtadi ajaluhum, wanda aka kaddara ajalin su fihi a cikin sa. Fa inna tawbata min az-zunubi, lallai tuba daga zunubi tanfa'u sahibuha, tana amfanan mai ita, qabla nuzulil azab, kafin azaba ta sauka bihi gare shi. Wa qila, an ce al-ihtizar wal girgira, wato shine kafin alamomin mutuwa su bayyana masa, ko kuma kafin gargara ta kama shi, kafin ya kai gargara. Ma'ana in dai mutum ya tuba, to tuba za ta yi masa amfani matukan bai kai gargara ba. Haka nan tuba zai masa amfani matuƙar bai kai lokacin da azaban za ta sauka ba. Saboda haka kun ga su sun yi imani kafin azaban ta sauka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ainihin kawar da wannan azaba, ya kuma jiyar da su daɗi, ya ba su natsuwa da kwanciyar hankali. Summa aqba ta'ala an durusi sura. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ƙarin bayani akan darussan da suran take karantarwa, bi ta'qibatin qayyima, da wasu ƙarin bayani wanda suke masu tsayuwa, lil irshadat, domin shirya da mutane. Fa kala, sai Allah ya ce, wastaftihim. Ka karanta?
Na karanta su, na karanta.
Na'am.
Na karanta wannan.
Fastaftihim, Allah ce tambaye su. Ay istakhbirul kuffar, ka tambaye kafirai, ka nemi labari a wurin su, tawbikan lahum, abu dan ya zama zargi gare su. Ali rabbikal banatu, yanzu Ubangijinka yana da 'ya'ya mata, bi za'amihim, a rayawansu, annal mala'ikata banatullah, cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata, wa lahumul banun, amma kuma suna da 'ya'ya maza. Fa yaqtassuna bil asna, sai Allah ya keɓance su da mafi daraja, shi sai ɗauki kaskantattu. Saboda sun ce ne Allah madaukakin sarki yana da 'ya'ya, amma 'ya'yan Allah kuma su ne mala'iku mata ne. Saboda haka Allah bai da 'ya'ya maza sai mata. Shine Ubangiji yake cewa a tambaye su, ali rabbikal banatu wa lahumul banun, yanzu Ubangijinka yana da 'ya'ya mata, su kuma suna da maza? Alakumuz zakaru wa lahul unsa, yanzu ku kuna da 'ya'ya maza, shi ubangijinku na da mata? Ko gurin 'ya'ya maza ko? Shi kuma Ubangijinku yana da 'ya'ya mata. To ko kasawa aka baka in kai wannan kasan, tilka idan qismatun dhiza. To wannan ai kasan zalunci ne, ko ba haka ba?
Ka ɗauki wanda sun fi amfani ka jingina shi ga kanka, ka jingina su ga kanka, sai ka ɗauki wanda a wurinka kana ganin ba su da amfani sai ka jingina su ga Allah. Shine a wata aya Ubangiji yake cewa aw man yunashau fil hilya wa huwa fil kisami ghairu mubin. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Ubangiji ya ce a yanzu ƴaƴa mata suke jingina wa Allah, aw man yunashau fil hilya, ko kuma ma wa iza bushira ahaduhum bil unsa bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Allah ya ce wa iza bushira ahaduhum, su fa idan aka yi ma ɗayansu albishir bima daraba lirrahmani mathala, da irin abin da suke bugawa mai rahama misali da shi, ma'ana shine ƴaƴa mata. Duk wanda aka yi masa bisha albishir da cewa matar shi ta haifi ƴa mace, dhalla wajhuhu muswadda, yakan zama fuskar shi ta daure, ta yi mutum, ta yi baki irin, wa huwa kazim, yana cike da fushi kamar zai mutu saboda bacin rai.
Abin da yake so ba.
Eh?
Abin da yake so ba kenan.
Me sa ba sa so? Aw man yunashu fil hilya, yanzu wanda take tasowa a cikin kwalliya, a cikin ado, ita ne za a jingina wa Allah. Wa huwa fil kisami ghairu mubin, kuma in aka yi jayayya da ita ma ba ta iya bayani, ita ne za a jingina wa Allah. Waja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha, suka mai da ainihin wato mata wanda wato wanda su ne bayi na wato mala'iku da su ne bayin Allah da ba sa saba wa Allah, suka ce halittar su mata ne, saboda haka suka jingina wa Allah su. Allah yake ce ku tambaye su a shahidu khalqahu, sun halarci halittar su ne lokacin da aka halarci suna wurin ne har suka gane cewa mata ne, suna gurin ne har su gano cewa su ƴaƴa su mata ne. Allah shi ƙyale su, satuktabu shahadatuhum, za a rubuta wannan abin da suka ba da shi da akai, wa yus'aluna, sannan kuma za a tambaye su akai. Su fa ɗayan su idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Allah ce ala sa'a ma yahkumun. Wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi ma ɗayan su da albishir cewa matarsa ta haifi ƴa mace, dhalla wajhuhu muswadda, sai fuskarsa ta baki kirin, ya daure murtik, wa huwa kazim, yana cike da fushi kamar zai fashi. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, yana ma buya ga mutane baya so a gan shi saboda munin abin da aka yi masa albishir da shi, ba ya shigowa cikin mutane. Suna yi sai kama tunanin a yumsikuhu ala huni, ya riƙe ta ne cikin wulakanci, am ya dusuhu fi turab, ko ya je haka kasa ya rufe ta da rai. Ala sa'a ma ya hukum. Allah ce wannan abin da suke hukunta yayi muni. To ƴaƴa matan da su a wurin su hukuncin su shine a je a rufe ta da rai saboda kaskanci. Sai suka ce wato kuma wannan su ne ƴaƴan Allah. Yanzu wannan ƙaramin zalunci ne? Shine Ubangiji yake cewa fastaftihim, tambaye su, ali rabbikal banatu, yanzu Ubangijinka ne ke da ƴaƴa mata, wa lahumul banu, su kuma suna da ƴaƴa maza? Na'am.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟
Na'am. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce am khalaqnal mala'ikata inathan, ko kuma mu ne muka ko mun halicci mala'iku a matsayin mata ne, wa hum shahidun, kuma su suna wurin aka yi, su suna ba da shaida akan haka. Ai khalaqna, cewa mun halicce su, fa yaquluna zalika, shi yasa suke faɗa haka cewa mala'iku mata ne. Allah ce ala, ku saurara, innahum, lalle su, min ifkihim, game da wannan kiran ƙaryan nasu, kadhibihim shine ƙaryan su, la yaquluna, haka suke faɗa. Waladallahu, suna cewa Allah na da ɗa, bi qaulihimul mala'ikatu banatillah, saboda suna faɗin cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Wa innahum lakazibun, lalle su cikakkun maƙaryata ne, cikakkun maƙaryata ne. Su mala'iku ba mata ba ne. An gane da kyau? Wa innahum lakazibun. Asdafal banati, yanzu Allah sai ya zaɓi ƴaƴa mata alal bani akan ƴaƴa maza.
Allah sai haka? Wanne ne kuke sa ran suka fi amfani a wurin? To ya za a yi shi Allah sai ya zaɓi mata ya bar muku maza? Sun raba zai yi. Shi da ma ce bi fati da hamzatul istifham. Wannan hamza din ta istifhami za a mata fataha. Wastaghna biha an hamzatul wasl, kuma ta wadatar daga hamzatul wasl. Huzifa, saboda haka aka shafe hamzatul wasl. Ai ikhtara, wato ya zaba. Ma'ana asalin kurin a asdafal banati hamza biyu ne. A asdafal banati ɗaya hamzatul istifham, ɗaya kuma wato ainihin hamzatul wasl ne. Saboda haka sai aka cire hamzatul wasl, sai aka bar ha kawai ainihin wato hamzatul istifham. Asdafal banati alal bani, yanzu Allah sai zabi ƴaƴa mata akan maza. Malakum kaifa tahkumun, me yasa kuke irin wannan hukunci mummuna? Me yasa kuke irin wannan hukunci na zalunci? Hadha al-hukm al-fasid, wannan hukunci batacce. Afala tazakkaru, wai kuma za ku tunani ba ne? Bi idgami ta'i fi dhal, ana idgamun ta'i a cikin dhal, ma'ana asalin sa afala tatazakkaru ne. Ai annahu subhanahu wa ta'ala munazzihun anil walad, lalle Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga ainihin wato da. Allah ya fi ƙarfin a ce yana da da. Wannan kalma na jingina wa Allah da, dukkan nau'in kafiran duniya ba wanda bai jingina wa Allah da ba. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. A gani, Yahudawa sun ce Uzair dan Allah ne, Nasara sun ce Isa dan Allah ne. An gane? Su kuma mushrikan Larabawa sun ce mala'iku ƴaƴan Allah ne. Wane ne a cikin su kenan bai wannan bai jingina wa Allah da ba? Wannan kalma tana daga cikin kalmomi da ke fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Nauyinta ta kai da idan an furta wannan kalmar, sama tana kusa da tsage, duwatsu suna kusa su narke, ƙasa tana kusa da tsatsage idan an ce Allah na da ɗa. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Ubangiji ya ce takadu samawati, sama ta kusa saura kiris, yatafattarna minhu, ta tsatsage daga wannan kalma, saboda wannan kalma. Wa tanshaqqu al-ardu, ƙasa ta kusa ta tsatsage, wa takhiru al-jibalu hadda, duwatsu kuma sun kusa su nike su zama gari. An da'aw lirrahmani, saboda an ce Allah na da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani, bai dace ba kwata-kwata ga mai rahama an yattakhidha walada, a ce ya riƙi ɗa, kwata-kwata wannan bai dace da Allah ba. In kullu man fi samawati wal ard, ba wanda ke cikin sama ko ƙasa, illa ati rahmani abda, face zai zo ma Allah a matsayin bawa ne. A matsayin me? Bawa. Wanda yake da wannan adadin bayin me zai daɗa? Na'am? Saboda haka shi yasa a cikin An'am Ubangiji yake cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. To wai ya za a yi ma Allah ya zama yana da ɗa ko ba shi da mata? Duk wanda kaji an ce yana da ɗa, me ake so a ce? Yana da mata. To shi Allah ya za a yi da bai da, shi da bai da mata a ce kuma yana da ɗa? An gane da kyau? To kaga kenan wannan duka yana cikin mafi munin kalma da wanda Allah madaukakin sarki baya so. Idan an faɗa saboda nauyinta, duniya sai ta kusa rugujewa. Allah madaukakin sarki ka tsare, ka ƙara mana fahimta. Saboda haka wannan kalma Allah baya son ta. Sai Allah madaukakin sarki ce,
أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا.
Jinnati.
جنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Subhanallah.
سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala sai ce, am lakum sultanun mubin. Ko ko kuna da wata hujja ce bayyananniya da ke nuna cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata?
Kuna da wata hujja ne bayyananniya? Hujjatun wadiha, kuna da wata hujja ce a fili karara wanda ke nuna cewa anna lillahi waladan, Allah yana da ɗa? Kuna da wannan hujjar ne? Idan kuna da ita, fa'atu bi kitabikum, to ku zo da littafin naku. In kana lakum kitabun, idan kuna da littafin kenan, alama hakamtum bihi min haza, akan irin wannan hukuncin da kuka yi akan irin wannan matsala. In kuntum sadiqina, in dai kuna da gaskiya cewa wannan hukuncin haka yake, to ku zo da littafin a karanta. Fi qaulikum zalika, cikin wannan magana ta ku cewa Allah na da da. Haza raddun, wannan mai da martani ne Allah yayi alaman kana ya abudul mala'ika, ga wanda ke bautan mala'iku, min al-arab, daga cikin Larabawa. Wasu na bauta wa mala'iku ne a matsayin ƴaƴan Allah mata saboda in an je wurin Allah su cece su. Kun gane kuwa? Mutum yana da ɗaka kai kamun kafa da ɗan, kaga za ka samu sauƙi misali. Saboda haka mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, da haka suna bauta musu don an je wurin Allah su cece su a wurin Allah. Saboda haka kaga wannan nau'i ne na kafirci. Sun makala ta'ala, sannan sai Allah ya faɗa lirraddi ala man ya'budu jin, yana mai da martani, yana raddi ga wanda ke bautan aljanu, min al-arab, daga cikin Larabawa, wa gairihim, da waɗansu su. Fakala sai ce wa ja'alu, kuma suna sanyawa ay al-mushrikina, su mushrike, al-mushrikuna bainahu ta'ala wa bainal jinnati nasaba, suna sanya nasaba, dangantaka tsakanin Allah da aljanu. In ka ce janna ya zama aljanna ke, jinna kuma aljanni ke. Suna sanya mai dangantaka tsakanin Allah da aljanu. Wa hum auladu iblis, su ne ƴaƴan wato ainihin shaitan. Qala Mujahid, Mujahid ya ce qala al-mushrikuna lil mushrikai suna cewa al mala'ikatu banatullahi, mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Fa qala Abubakar radiyallahu anhu, sai Abubakar ya ce to faman ummahatuhunna, su waye iyayensu? In an ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, to su waye suka haife su? Eh, tunda yayi mutum ba zai wuri a ce wani ya haihu kuma ka ce bai da mata ba. To su idan kun ce aljanu mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, to su suka haife su? Qalu, sai su ce banatu sarawatul jin, wato mata ne cikakkun matan aljanu su ne suka haifi mala'iku. Kaga sun sanya ne nasaba tsakanin Allah da aljanu, saboda matan aljanu suka haihuwa mala'iku. Shine Allah yake cewa shine Allah madaukakin sarki ya sarki cewa ja'alu bainahu, sun sanya tsakaninsa shi Allah kenan wa bainal jinnati da aljanu nasaba, sun sanya ne dangantaka. Wa kadhalika wa kaza qala Qatada wa Ibn Zayd, haka Imam Qatada ya faɗa da Ibn Zayd. Fa nasabu alladhi ja'aluhu bainahu ta'ala wa bainal jinn, wato ainihin dangantakar da suka sa tsakanin Allah madaukakin sarki da aljanu, al-musahara, shine akwai surukuta, akwai surukuta tsakanin Allah da aljanu. Fa ya'budunahum, saboda haka suke bauta musu, bizalika, da wannan, liyashfa'u lahum inda Allah, saboda su cece su a wurin Allah. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki faɗa raddan li za'ami al-batil, yana mai mai da martani akan wannan rayawar nasu mai muni. Yace wa laqad alimatil jinnatu, hakika su aljanu sun sani, hakika aljanu sun sani, innahu la muhdarun, lalle su ababan halartarwa ne, ma qa'ili zalika alqawl, tare da waɗanda suke ainihin faɗin wannan maganganun, fil hisabi, a wajen lissafi, aw fil nari, ko kuma ababan halartarwa ne a cikin wuta, yu'adhibuna, za a azabtar da su, ma'ahum, tare da su, ay yadkhuluna nara, za su shiga wuta, ma alladhina yansibunahum ila Allah, tare da waɗanda suke danganta su zuwa ga Allah, wa ya'budunahum bizalika, suke bauta musu da haka, hum raduna bihi, su kuma suka yarda da bautan. Duk wanda aka jingina shi ga Allah kuma aka bauta mishi kuma yarda da bautan, to shi ma yana cikin wanda al-muhdaruna kenan, wanda za a halartar da su a cikin wuta. Ka kaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki da shi la'amla anna jahannama, na rantsi sai na cika wuta da aljanna, sai na shiga wuta jahannama gam, min aljinnati wan nas, daga aljanna da mutane. La'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in, lallai tabbas wallahi sai na cika jahannama gam da aljanu da mutane. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, tanzihan lahu, tsarki ya tabbata ga Allah, Amma yasifun, game da abin da suke siffanta shi da shi, bi anna lillahi walada, cewa Allah yana da ɗa, aw zawjan, ko kuma Allah na da mata. Duka wannan na ƙasa ne a wurin Allah. Menene amfanin ɗa?
Taimako in ka gajiya.
In ka gaza ya taimake ka. Sai me?
Babban abu ne.
A'a, amfanin ɗa abu uku ne. Abu na farko, in ka gaza ya taimake ka. Na biyu, in ka mutu ya gaje gidanka, ya zama gidan bai lalace ba. Na uku, in ka mutu kama addu'a. Duka wannan ba na ƙasa ba ne? Gazawa yanzu ka kai matsayin da da kana yin abu yanzu ba za ka iya ba saboda ƙarfinka ya ƙare. Kamala ne ko gazawa ne?
Gazawa ne.
To shi Allah shi zai gaza ɗan ya taimake shi.
Ta'ala Allahu an zalik.
Sannan na biyu, idan ka mutu ɗan ya zama ya gaji gidan, gidan bai lalace ba, ya ci gaba da gyara gidan. To shi Allah shi zai mutu balle ɗan ya gaji shi.
Ba rana.
To in ka mutu ya maka addu'a. Wannan shine amfanin ɗa. To duka wannan Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaukaka gabarin su gaba ɗaya. Saboda haka idan lokacin da ka jingina wa Allah ɗa, to zagin Allah kai. Kana cewa Allah na da ɗa, to ka zagi Allah ne, domin ka gwama ka jingina ma Allah ne na ƙasa. Me ya zagi dama a shari'ance? A'a, a shari'a na ƙasa. Kai jarumi ne, sai a ce ma malalaci.
An zage ni kenan.
Zagi ne ai. Kai mai haƙuri ne, sai a ce kai baka da haƙuri. Ai zagi ne. An gane da kyau? Ma'ana kana da wata siffa ta kamala, sai a jingina ma kishiyarta. To shi Allah madaukakin sarki, dukkan kamala yana da shi, sai ka jingina mai ɗa. Ka jingina mai me? Na ƙasa, zagin Allah ke. Allah ya tsare mu. Sai Allah madaukakin sarki ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin sa wanda, sai dai bayin Allah wanda shine ya tsarkake su min aljini, daga cikin aljanu. Fa innahum la yadkhuluna an-nar, su ba za su shiga wutan ba. Li'annahu ta'ala akhlasahu li ibadatihi, domin Allah madaukakin sarki ya tsarkake su da bautansa. Fala yu'adhibuhum, saboda haka ba zai azabtar da su ba. Falam yastasna min al-mala'ika, bai togace mala'iku bi qawlihi, da faɗin sa, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin sa wato wanda ya ainihin tsarkake su. Kama kana yastasna ba'da zalika al-umamul halika, kamar yadda ya ainihin togace bayan haka al'ummomin da suka halaka min jinsin nasi, daga jinsin mutane, wal jinn da aljanu. La'anna al-mala'ikata, domin mala'iku, kulluhum ma'sumun, dukkan su ma'sumai ne, ba sa saba wa Allah. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah akan umarninsa, wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan kuma suna aiwatar da abin da aka ba su umarni. Summa tabata ta'ala bil kitab ila al-kuffar, sai Allah madaukakin sarki ya waiwayo da magana ya dawo da ita zuwa ga kafirai al-mawjudina min hadhihi al-umma, wanda suke raye a cikin wannan al'umma. Fa kala, sai Allah ya ce:
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Na'am. Sai Ubangiji ya ce fa innakum, lallai ku wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta ma kuma bayan Allah, min al-asnami, na gumaka, aw jinni, ko kuma na aljanna, ma antum alaihi bi fatini, wato ku ba masu ainihin fitina ba, masu ba ma antum alaihi, wato ku ba komai ba ne akan sa bi fatin da wato ba masu fitina ba ne, ma'ana ba masu kubucewa ba masu tserewa Allah ba ne, ai ahadin, wato babu ɗaya daga cikin ku da zai tserewa Allah subhanahu wataala, illa man huwa salil jahim, sai dai wanda kuma shi ya shiga cikin wutan jahima, fi ilmin Allah ta'ala, a cikin ilimin Allah madaukakin sarki. Ai la tudilluna bi aqwalikum azzaifa, wato ba za ku bace ba da wa'annan maganganun naku, ba za ku batar ba da wa'annan maganganun naku azzaifa, wanda kuke ainihin kirkirowa, ahadan, ba za ku batar da kowa ba, illa man arada Allahu ihlakahu, sai wanda Allah madaukakin sarki ya nufin ya batar da shi, ya halakar da shi, wa dukulihin nar, wanda Allah ya nufin ya shigar da shi wuta. Fa yaftatinu bi abatilikum, sai ya fitinu da ƙarayyakin ku, wa yattabi'ukum, sai ya bi ku, fi ibadatikum mala'ika, cikin bautan da kuke wa mala'iku, awil jinni, ko kuma bautan da kuke wa aljanu, awil asnam, ko kuma bautan da kuke wa gumaka. Wa amma mala'ikatu, amma su mala'iku, fa innahum ya'rifuna maqamahum inda Allah, sun san matsayinsu a gurin Allah.
Wala ya'sunahu, saboda haka ba sa saba mishi. Wa yaquluna, suna cewa ma, wa ma minna, babu wani daga cikin mu ma'ashar mala'ika, mu taron mala'iku, ahadun, babu wani, illa lahu maqamun ma'lum, face yana da wani matsayi sananne, fis samawati, a cikin sama, ya abudullaha fihi, inda yake bauta wa Allah a cikin sa, wala ya tajawazu, ba ya ƙetare wurin. Wa inna lanahnu safun, suna cewa lalle mu wato muna yin masu yin sahu sahu ne, ai aqdamana wato fi salati, wato muna yin sahu sahu domin yin sallah. Shi yasa ma kujin farkon suran can da Allah ya ce wasafati din saffa, waɗansu malamai suka ce Allah yana rantsuwa da mala'iku ne masu yin sahu sahu domin yin sallah. An gane da kyau? Kamar yadda sunan suke faɗa, wa inna lanahnu safun, wato lalle mu masu yin sahu sahu ne wajen yin sallah. Wa inna lanahnu musabbihun, lalle mu masu yin tasbihi ne, ay al-munazzihuna Allah, mu masu tsarkake Allah ne, amma la yaliqu bihi, game da abin da bai dace da Allah ba. Wala yumkinuna, saboda haka bai yiwa gare mu an nushrika billahi ahadan, mu hada wani da Allah, aw naqbila an ya'budana ghayruna ma Allah, ko kuma mu karɓi wani ya bauta mana tare da Allah. Ba za mu karɓi wannan ba. Li'anna fi zalika, domin a cikin wannan mujawazatan li maqamina, akwai abin da ya ƙetare ainihin matsayin mu, wa hadduna, sannan kuma ya ƙetare ainihin iyakan mu. Wannan ayoyi da ainihin muka karanta yanzu, idan kun lura, za ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi bayani akan su ainihin kafirai ko kuma mushrikai waɗanda suke bauta wa wani Allah subhanahu wataala, musamman waɗanda suke bautar mala'iku. Waɗanda suke bautar mala'iku a matsayin mala'iku ‘ya'yan Allah ne amma mata. Saboda haka suna ganin cewa za su cece su a wurin Allah. Wannan wato asalin ɓata ne. Shi yasa ta lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, lokacin da aka yi Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suka kai Sidratul Muntaha da shi da mala'ika Jibril, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Jibril, "Mu je mana." Jibril ya ce mishi, "A'a, tun da nake ban taɓa wuce nan ba. Tun da nake ban taɓa wuce nan ba." Wani tana ƙarshen ƙarshe, ƙarshen ƙarshe ne. Magaryan cikewa kenan, ya wuce duk sammai kenan. Saboda haka mala'ika Jibril, manzon Allah ya ce mai, "Mu je mana." Ya ce mai, "Ai ban taɓa wuce nan ba tun da nake. Da kuma zan wuce nan ne cika ɗaya haka, to za a shafa halitta na."
Ga ƙetare iyaka.
Ya ƙetare bakin iyakan inda yake tsayawa. Sai karanta masa wannan ayan, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Babu wani daga cikin mu mala'iku face yana da wani mukami sananne, daga wuri kaza baya ƙetarawa. Ko ibada zai yi a nan wurin zai zauna cikin ibadan shi, ba dama ya wuce nan. Akwai wanda shi baya wuce sama ta ɗaya. Akwai wanda baya wuce sama ta biyu. Akwai wanda iyakan sama ta uku. Kowa akwai iyaka inda yake, akwai iyaka mukamin shi, bayan da za a yi ya wuce wannan wurin. Za mu karanta wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وقال ابن عساكر في ترجمته لمحمد بن خالد بسنده إلى عبد الرحمن بن علاء بن علاء بن سعد عن أبيه، وكان ممن يبايع يوم الفتح، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لجلسائه. Ya ce lalle manzon Allah ya gaya wa 'yan majalisarsa, ya ce, "Aqati sama, sama ta yi ƙara, wa hukka laha an ta'ita, kuma ta cancanta ta yi ƙara." Sama ta yi me? Ta yi ƙara, amma manzon Allah ce ta cancanta, ma'ana ya kamata ta yi ƙara. Laisa fiha mawdi'i qadamin illa alaihi malakun raki'un aw sajid. Yace babu wani daidai da inda zaka sa kafa ka taka a sama, babu inda ba mala'ika yana sujada. Ko ya yi ruku'u ko ya sujada a sama gaba ɗayanta.
Duk girman saman nan.
Duk girman sama da faɗinta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce ba wani daidai da tako ɗaya inda zaka taka haka, face akwai wani mala'ika ko dai yana ruku'u ko yana sujada a wurin. Kaga ta ɗauki nauyi ko? Wannan shi abin da ya sa ta ƙara.
Tabi.
Yanzu idan ka kalla wannan, wani irin kima kake ganin zaka ba mala'iku yawan su kenan?
Uncountable.
A hasashe yanzu kana ganin hasashen ka zaka iya sun kai nawa kenan?
Ai ba mu iya sanin mitan girman saman ba ne.
To auna ƙasa, auna ƙasa.
Wallahi hasashe. Eh? Ai babu gaskiya. Kawai haƙura.
Ai da amma sai an san girman sannan ake harsashe.
Na?
An san girman za a iya harsasuwa.
To kaga kenan ba wanda ya san iyaka adadin su yawa sai Ubangiji da ya halicce su.
Amma ya lamu
Wa ma ya'lamu junuda rabbika, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai shi. Saboda haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa da ya wannan magana sai sun makara'a, sannan ya karanta wannan aya, wa inna lanahnu safun. Malaiku sun ci suna cewa lalle mu masu yin sahu sahu ne domin yin sallah. Wa inna lanahnu musabbihun, lalle mu masu yin ainihin tasbihi ga Allah subhanahu wataala ne. Kaga kuma Annabi ya ce ba wani da taka da zaka taka inda diddigen ka zai zama a wurin, to ba inda ba mala'ika ko da ya ruku ko ya sujada.
su ma suna ta sallan kenan.
Suna yi mana sosai ma. An gane da kyau? Allah ya sa mun dace. Wa qala Dhahak fi tafsirihi wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Qala Masruq ayarwi an Aisha radiyallahu anha anna qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai na Aisha tace manzo Allah ya ce ma min as-sama'i dunya, ma min as-sama'i dunya mawdi'un, babu wani guri a saman duniya, babu wannan wurin ko mun kankanta shi, illa alaihi malakun sajidun aw qa'im, face akwai mala'ika a wurin ko dai yayi sujada ko ya ruku, ko ya sujada ko ya ruku. Fadhalika qawluhu ta'ala, fadhalika qawluhu, wannan shine faɗin Allah, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu wani daga cikin mu face yana da wani muqami sananne, ma'ana yana da wani wuri daga nan to ba dama ya ƙetare, annan zai gama iyaka rayuwarsa ya gama bautan Allah, ba dama ya ƙetara ainihin nan wurin. Wa qala al-Amash an Abi Ishaq an Masruq an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala inna fi samawati la sama' ma fiha mawdi'u shibrin illa alayhi jabhatu malakin aw qadamahu thumma qara'a Abdullahi wa minna illa lahu maqamun ma'lum. Wannan hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud. Yake cewa lalle a cikin sammai akwai wata sama, wannan saman babu wani mawdu'i shibrin, babu wani wuri na ɗani ɗaya na tika ɗaya haka, illa alaihi jabhatu malakin, face akwai goshin mala'ika a wurin. Yana me? Yana wa Allah sujada. Ina fata an gane da kyau. Auka da ma ko kuma diga digensa. Sun makara Abdullahi, sai shi kanshi Abdullahi da ya zo sai da ya wannan bayani sai ya karanta wannan aya, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kaga su mala'iku adadin su ba wanda ya san iyaka sai wa? Sai Allah. Sannan kuma su ba sa gajiya da me? Da bautan Allah. Saboda haka su ba suna ci suna sha ba ne, ba su da ba dai su nemo abinci. Aikin su kenan bautan Allah subhanahu wataala. Shi yasa wai dan idan mutane sun ki bautawa Allah, shi Allah ba zai damu ba. Saboda yana da me? Yana da masu yi ba iyaka. Allah ya sa mun dace. Sai ce
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون.
na'am. Wa il mukaffafa min ath-thaqila ay innahum, wato lalle su kanu yaquluna, sun kasance suna cewa qabla inzalil Qur'an, kafin a saukar musu da Alqur'ani, kafin a saukar musu da Alqur'ani, suna cewa law anna indana zikran, da a ce akwai wani zikiru a wurinmu, ai kitaban shine a ce akwai wani littafi a wurinmu, min al-awwalina, irin yadda aka ba mutanen farko, min kutubil umamil madiya, na irin littattafan wanda al'ummomin da suka shuɗe, a ce muna da irin wannan littafin, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun kasance muna cikin bayin Allah masu tsarkake aiki. Lakunna ibadallahi mukhlasin, da mun kasance muna cikin bayin Allah masu tsarkake aiki domin Allah. Ayyul ibada, wato masu tsarkake ibada domin Allah, Allah ta'ala, wato masu tsarkake ibada gare shi madaukakin sarki. Wa qura bi kasril lam mukhlisina, ay la akhlasnahu lahu al ibada, da mun tsarkake ibada ga Allah. Wa tarakna ibadata ghayrullah, ibadata ghayra, Da mun ƙyale yin bautan wani Allah. Walamma ja'ahumul kitab, yayin da littafin ya zo musu, min nau'i kutubil awwalin, da irin nau'in littafin mutanen farko, ai alqur'ani shine alqur'ani, tawallaw an, sai kuma suka bujire. Sai suka ne suka bujire, fa kafaru bihi, suka kafirce masa. Wa abau an ya'malu bima fihi, suka kisi aiki da abin da ke cikin sa, ma annahum kanu yatamannawna wujudahu, tare da cewa sun kasance suna fatan samuwansa a baya, li yurshidahum ala tauhid wal huda, domin ya shirye da su akan tauhidi da shari'a. Allah ce fa sawfa ya'lamuna aqibata kufrihim, da sannu za su san ainihin wato ainihin sakamakon kafircinsu. Idan ba kuma manta ba, wannan burin nasu mun yi ta karanta shi a ayoyi a baya. Akwai cikin ayan da muka wuce cikin suratul Fatir ko, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah haƙiƙanin rantsuwansu, suka ce me? La in ja'ahum nazirun, inda a ce Allah zai aiko mana wani mai gargaɗi, la yakunun ahada min ihdal umam, da mu ne za mu fi shiriwa sama da ɗaya daga cikin al'ummar da suke shuɗe ba. Haka suka ce ko? Sannan kamar a cikin suratul An'am a ƙarshe ƙarshenta, aw taqulu, suna cewa aw taqulu an aw taqulu law anna unzila kitabu, an taqulu law anna unzila kitabu ala ta'ifataini min qablina wa in kunna an dirasatihim, sai ce me? Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahada minhum. Haka suka cika wannan baki suna cewa an taqulu, suna cewa ne inna ma unzila kitabu ala ta'ifataini min qablina, ai an saukar da littafi akan bangarori biyu wanda suka gabace mu, su ne Yahudu da Nasara, sai an saukar musu da littafi. Wa in kunna an dirasatihim lagafilun, mu kuma ba ruwanmu da darasin su, ba ruwanmu da su, su aka saukar musu sai su aiki da kayan su. Haka suke cewa. Aw taqulu, Allah ce ko kuma kuna cewa ne law anna unzila alaina alkitabu, da a ce za a saukar mana da littafi, lakunna ahada minhum, da mun kasance mun fi su bin shari'a. Wa qad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Allah ce hakika hujja bayyananniya ta zo muku daga wurin Ubangijinku, sannan shari'a da rahama ta zo muku daga wurin Ubangijinku. Wa man azlamu, dan haka ba wanda ya fi zalunci mimman kadzaba bi ayatin Allah, sama da wanda ya karyata ayoyin Allah, wa sadafa anha, ya karkace da ainihin da gare ta. Sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al azabi bima kanu yusrifun. Allah ce da sannu za mu saka ma waɗanda suke karkashewa ga barin ayoyinmu, za mu saka musu da mafi munin azaba ko mummunan azaba sakamakon abin da suke na wato ainihin karkashe ma daidai. Fa kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Fa sawfa ya'lamun. Allah ce da sannu za su sani. Sai ce me?
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
No.
إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون.
No.
فتول عنهم حتى حين. وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce wa laqad sabaqat kalimatuna. Haƙiƙa tabbas kalmar mu ta riga ta gabata. Wata kalma ce wannan bin nasri ne cewa za mu taimake, za mu yi taimako, za mu kawo ɗauki, za mu kawo agaji, amma fal ibadi dal mursalina, ga bayan mu wanda muka aiko. Allah ya alƙawarin zai taimake su. A ina?
Lahira.
Tun a duniya. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya wajabta, ya rubuta, ya tilasta wa kansa cewa la aghlibanna ana, ni zan yi rinjaye, haka Allah ce. Wa rusuliya, sannan manzanni ma za su yi rinjaye. An gane da kyau? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ce haƙƙi ne a wurin mu, dole tabbas mun wajabta maka mu sai mun taimaki mu'minai.
Mm.
An gane da kyau? Allah ka taimake mu farko da ƙarshe. Wa hiya shine la aghlibanna ana wa rusuliya, wato lalle ni zan yi rinjaye da manzanina.
Summa akkadaha huna, sannan sai Allah ya ƙarfafa ta a nan, wa qala, ya ce, innahum, lalle su, su suwa? Suwa? Na? A'a. Innahum, lalle su, su suwa? Al-mursalun. Ko ba gawa? Inda ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, ko? Hakika tabbas kalmar mu ta riga ta gabata, mun yi alƙawari sai mun taimaki bayin mu wanda muka aiko zuwa ga mutane. Da haka Allah ce innahum, lalle su manzannin nan, lahumul mansurun ala a'daihim, su ababan taimaka ne akan abokan gabansu. Ko ka ce lalle su waɗanda za a taimaka ne akan abokan gabansu. Wa inna jundana, lalle rundunanmu. Wa inna jundana, lalle rundunanmu. Su waye rundunan Allah? Su ne manzanni da masu imani da waɗanda suka imani da su. Ai al-mu'minuna su ne mummunai, lahumul ghalibun, su ne masu rinjaya. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Lalle rundunanmu, lalle rundunanmu su ne masu rinjaye, masu rinjayen kafirai. Bil hujja, da hujja, wan nasra, da kuma samun nasara alaihim akan su fi duniya, tun a duniya. Bi shartil qiyami ala hududillah. Amma fa da sharadin mummunan sai sun tsaya akan dokokin Allah. Su mummunan za su yi nasara, za su yi rinjaye, amma idan sun tsaya akan dokokin Allah. Kun gane? Kar ku je Allah bai taimake ku ba ku ce ya aka yi haka ba ku rinjaye ba. Allah ya sa sharadi. Zai taimake ku amma da sharadin ainihin wato ku bi dokokin Allah. Allati haddadaha lahu, wanda Allah ya iyakance ta gare su. Wala yadurruhum ba'd al-hazaim indama taqumu al-ma'arik. Malai ce kada ya dame su, kada ya cutar da su, wato ainihin wani hazaim, wani rushewa ko wani fashal, ma'ana wani rugujewa da suke samu, wani karaya na yaƙi da suke samu a waɗansu lokuta da aka haɗu da abokan gaba. Ai akwai lokutan da an samu fashal, ko? To dan an samu fashal, kana ce to ai Allah bai cika alƙawari ba. Kun gane kuwa? Dan kun je yaƙin an buga, an buga, an ba ku kashi, kar ku ce ba cika muku alƙawari ba. Allah ya alƙawarin zai taimake mu, mu ne gashi bai taimake ku ba. A'a, shine bayanin da malam yake a nan wurin. Wala yadurruhum, kada ya dame su ko kada ya cutar da su, ba'dul hazaim, wani ɓangare na ainihin wato karaya da suke samu, inda ma taqumul ma'arik, lokacin da ainihin wato ake buge buga a wajen yaƙi. La'anna al-maqsuda, domin abin da ake nufi al-aqiba, karken. Me ake nufi? Karken. An gane da kyau? Ko ka ga kamar an yi nasara akan ku, a karke waye ci riba, waye ci riba? Mummunai ne suka ci riba. Dan in an kashe su aljanna. Riba ce ko ba riba ba? Idan kuma sun yi nasara, su dawo cikin farin ciki da ganima. An gane da kyau? In an kashe su, suka ce ai an kashe su ba su ci riba ba, sun ci riba kuma sun yi shahada. In ko suka yi nasara, za su dawo gida da farin ciki da me? Da ganima. Wal hazimatu qad tahsilu li ba'd al-qati'at minhum, saboda su hazima, ci rugujewa ko karayan yaƙi, ana samun sa ne ko haƙiƙa yana faruwa ne ga wani ɓangare na kurakurai. Idan kuka kuskure, kamar misali yaƙin Uhud, abin da ya faru, ai sahabbai sun yi kuskure ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ware mayaka guda 70, ya ɗora su akan dutsen Uhud, ya ce musu ko mun ci nasara ko mu ci nasara ba ku sauka. Amma tunda suka ga an yi koran farko, musulmai sun yi nasara a karan farko, sai waɗansu suka ce, "Mu zo mu je mu kar a kwaso ganima a banmu." Kwamandan na cewa, "A'a, Annabi ya ce ko an yi nasara ko ba a yi nasara ba kan mu sauka." Amma mafi yawa saurare shi suka sauka. Wannan saukan nasu shine kuskuren da ya faru, kuma shine abin da ya kawo hazima, shi kawo rugujewa a wannan yaƙi. An gane da kyau? Aw lil ibtila, ko kuma ma ba kuskure kuka yi ba. Allah madaukakin sarki ya jarabce ku kawai dan jarabawa ne. Misali, ku duba abin da ya faru a Hunain. Shiga zuwa Hunain, an tafi fa saboda tsaban rundunoni da manzo Allah ya tafi da su, an ce ya tafi da runduna 12,000. Soji 12,000 tafi da shi. Saboda haka suna ganin cewa, har suna cewa, "Lan naghliba alaina al-yawma min qilla." In dai dan karanci ne yake sa ana nasara akan mu, to ba za a yi nasara ba yau. An gane, sai suka fara takama da yawa. Ina fata an gane da kyau. Sai Allah madaukakin sarki ya so ya jarabce su a gwada musu cewa nasarar ba tana yawa ba ne. Nasarar tana wurin Allah ne. Sai da suka shiga suna ganin ashe kafirai sun musu ƙofar rago. Kun san ƙofar rago?
Shine waɗansu suna ta can, wasu na gefe da gefe, wasu kuma suna ta can, an riga an shiga tsakiya. In za ku fita can su ne, in za ku fita su ne ta tsakiya ba kuma gefe da gefe su ne. Ina ba ta gani da suka fara musu ruwan kibau, su fara jin kibiya har sashi ko ta ko ina na zuwa ba. Ai kowa kafa da shi ba ki ƙwarai kuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda jarumta irin nashi ba inda yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bar ma abin da yake cewa ana nabiyul la kadhib, ana Ibnu Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya. Ina fata an gane. Yasa Abbas ya ce kai kuwa kace masa, kace musu dawo ga nan. Sai Abbas ya kama yekuwa, da ya kama yekuwa sai suka tuna fa ai sun gudu sun bar annabi. To da kun gudu kuma ina za ku je?
Ba inda za su.
Ina za ku je?
Ba su ga damuwa.
Haba kowa sai dawo hankalin shi dawo jikin shi misali.
Dole.
Amma saboda tsabar ruwan kibiyo da farko ba ko hankalin shi sun ma manta ina annabin yake. An gane da kyau? Dan Allah na sun ya gwada musu cewa idan aka shiga irin yanayi irin wannan ana komawa zuwa ga waye. Ba a takama da yawa, ba a takama da makami, ba a takama da ƙarfi, dan da makamin da ƙarfin duka na Allah ne. Ina fata an gane. Kaga ba wani wannan abun da ba laifi suka yi ba, amma mun saka dan jarrabawa. Da suka dawo kuma aka buga kuma sun yi nasara, sun yi nasara. Ina fata an gane. Saboda haka idan shi hazima wani lokacin yana samuwa ne saboda waɗansu kurakurai da kwamandoji ko kuma su mutanen suka yi, wani lokaci kuma kawai dan jarrabawa ne. To amma wannan dan an yi nasara akan ku ba shi ke nuna cewa kuma Allah bai taimake ku ba. Dan abin da ake lura shine me? Al'aqiba, ƙarshen ake kalla.
Malam, an jarraba su, mu kuma an karantar da mu.
Ƙwarai kuwa. Fatawalla anhu, Allah ce to ka kauda kai gabarinsu hatta hin, har zuwa wani lokaci. Ai a'rid anil kufar, ka kauda kai gabarin kafirai. La yulhiyannaka ma yaquluna fika, wato kada su ainihin, kada ka damu da abin da suke faɗa a cikin kamina ta'ani na suka, kada wannan ya dame ka. Wa absirhum, ka dai fahimtar da su kawai. Wa absirhum, fahimtar da su. Allahu akbar. Duk abin da za su faɗa maka kakka damu. Wa absirhum, koya musu, karantar da su, yi musu bayani. Duk zagi, duk cin mutunci kai haƙuri, yi musu bayani.
Wato wancan lallashi da ya musu ma na cewa shi ne ɗan Abdul Muttalib, shi ne kuma annabi ba ƙarya.
Eh.
Kaga ai wannan ma janyo hankali ne.
Janyo hankali ne.
Kada wani ya fita da gudu.
Allah ya sa mun dace. Ai idza nazala bihimul azab, ka faɗakar da su idan ainihin azaba ta sauka gare su. Ka faɗakar da su idan fa azaba ta zo ba fa daman yin imani, ka faɗakar da su su gani. Fa sawfa yubsiru.
Kar ma wani abu ya faru.
Eh. Saboda haka dan azaba za ta zo in ba su imani ba, to faɗakar da su, ko ka ce fahimtar da su. Fa sawfa yubsiru, da sannu za su fahimta. Ka fahimtar da su, da sannu za su gane. In baka fahimtar da su ba, yaushe za su fahimta? Idan baka ganar da su ba, yaushe za su gane? Wa absirhum kenan, fa sawfa yubsiruna, ka fahimtar da su ko ka ganar da su ko ka ce ka nunar da su, da sannu za su gane abin da ake nuna musu. Fa sawfa yubsiruna aqibata kufrihim, da sannu za su gane karken kafircin da suka yi idan ba su fahimta ba. Fa ka annahum qalu, kamar sun faɗa ne istihza'an domin izgili, mata nuzulul hadal azab, mata nuzuli hadal azab, yaushe ne wannan azaban za ta sauka? Fa ajabahum Allahu tahdidan lahum, sai Allah ya ansa musu yana mai tsoratar da su. Yace afa bi azabina yasta'jilun, azaban mu ne kuke gaggawa ne ma? Azaban namu ita ne kuke gaggawa ne ma? Eh, sai shi.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين. وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar.
Allah ce fa idza nazala bi sahatihim, idan ainihin azabar ta sauka a farfajiyarsu, ai bi fina'ihim, wato shi ta sauka wato a gefensu, ta zo dab kenan, idan azaba ta zo dab da su. Qala al-fara'i al-arab taktafi bi dhikri saha an al-qawm, yake cewa su larabawa suna wadatuwa da ambatan saha an alqawmi daga mutane. Ma'ana kawai da ka ce sahatihim, idza nazala bi sahatihim, to an riga an shiga farfajiyar garin kenan. Da haka ba sai ka ambaci mutanen ba. A larabci shi sa Ubangiji subhanahu wataala sai ce fa idza nazala bi sahatihim, idan wannan azabar ta sauka a farfajiyarsu, fasa'a sabahul munzirin, to safiyan wanda ake ma gargaɗi ta yi muni. Safiyan wanda ake ma gargaɗi ta yi muni. Fihi iqamatu zahir maqam al-mudmar. Wato nan an tsaye da zahiri a wurin da ya kamata a kawo lamiri. Ana fasa'a sabahahum, sai ce fasa'a sabahul munzirin. Ai sabahahum wato shine safiyansu. Li'anna fa'ilu sa'a, domin fa'ilin sa'a labudda an yakuna fihi, babu makawa ya kasance na cikin sa'a din ne. Aw al-mudmar, ko kuma yana cikin lamiri din, ai sabahu. Li'anna idza, domin idza ɗin nan da shi idza nazala, kana damiran mumayyizan, damiri ne wanda yake mumayyizi, aw ma, ko kuma ainihin lamiri ne na ma. Wa min jihati ma'ana fihi fa'idatu shamul. Ta fuskar ma'ana kuwa wannan na fa'idantar da kumsasshiyar magana da takawufi kullu man anzara, dan ya tsoratar da duk wanda aka yi ma gargaɗi, wala mai tayis amma bai gargaɗi ba, dan ya wa'azantar da duk wanda aka yi ma wa'azi amma kuma bai wa'azta ba. Wa tawalla anhu, da aka kauda kai gabarin su hatta hin, har zuwa wani lokaci. Wa absirhum, kuma wa absir, kuma ka wato kai haƙuri, ka haƙurantar da wato kai haƙuri akan irin cutarwar da suke maka. Fa sawfa yubsiruna, da sannu za su ga wato ainihin ƙarshen abin da suke na cin mutunci. Karara ta'kidan li tahaddudihim wa tasliyatan lahu sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah ya karfa ya maimaita wannan dan ƙarfafa magana ne, dan ya zama tsoratarwa ga ainihin su da kuma rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da aka tafi ainihin yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa akan hanya, yake gaya masa sahabbai cewa ai hatta idza nazalna bi sahati qaumin fasaha sabahul munzirin. Ai duk lokacin da mutane ba su ankara ba su ji mu a farfajiyar garin su, to kashin su ya bushe. An gane? Ma'ana idza nazalna kenan bi sahati qaumin, idan muka dira a farfajiyar waɗansu mutane ba su ankara ba, to kashin sa riga ya bushe a Hausance kenan ko?
Wato kamar a tura kwamandojin yaƙi ne ko su
Kawai su dira a gari kawai ba ku ankara ba ku gansu. To ina za ku je?
Kuma dakaran ba sauƙi ba.
Ba wani mai sauƙi ba. Sun riga sun zo da shiri, ku kuma ku shirya komai ba. Ai sun riga sun dira a cikin gidanku. Wannan aya, waɗannan ayoyi da wancan cewa wa absirhum fa sawfa yubsirun, da wannan cewa wa absir fa sawfa yubsirun. Tana yiwa idan ku kalli ma'anar ayoyin cewa wa absirhum, ka faɗakar da su, in sun ƙi faɗakuwa, fa sawfa yubsiruna, da sannu kuma za su ga sakamakon me?
Gani da ido.
Da sannu za su ga sakamakon ƙin faɗakuwansu. Ko kuma wa absirhum, ka ainihin fahimtar da su, fa sawfa yubsirun, da sannu za su fahimci abin da kake kira zuwa gare shi. Haka nan ma wa absir fa sawfa yubsirun, ka fahimtar da su ko ka yi haƙuri akan cutar da su ma, fa sawfa yubsirun, da sannu kuma za su ga me? Sakamakon abin da suka yi ma na cutarwa. Summa katama ta'ala surata, sannan Ubangiji ya cika sura bima shtamala ala julusiha, da abin da ya ƙunshi, abin da suran ta kunsa ta karantar gaba ɗaya kulliha. Faqala, sai ya ce subhana rabbika, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, rabbil izza, kai ne ubangijin buwaya, ai al-ghalaba, wato kai ne ubangijin rinjaye gaba ɗaya, amma yasifun, game da abin da suke siffanta ka da shi, bi anna lahu walada, cewa Allah yana da ɗa. Wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga manzannin Allah, al-muballighina anillahi tauhid, waɗanda suke isar da tauhidi daga Allah zuwa ga mutane, waɗanda suke isar da saƙon tauhidi zuwa ga mutane. Wa shara'i, su ne wanda suke isar da shari'o'i na Allah zuwa ga bayin Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Ala nasrihim, Akan nasaran da ya ba mummune wa halakil kafiri da kuma halakarwa da yawa kafirai. Wal gardu min haza, mala ce manufar wannan, min manufa daga wannan aya, ta'limul mu'min, shine a karantar da mu'minai an yaquluhu, su rinka yawan maimaita wannan kalma, wala yaqulu bihi, kada su wofanta da shi, ya zama ba sa faɗan wannan kalma, wala yaghfalu anhu, kar su gafara gabarinsa. Lima ruya an Ali bin Abi Talib, saboda da abin da aka rawaito daga Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, qala, ya ce man ahabba an yuqtala bil mikyal al awfa min al ajri, duk wanda yake so a gwada ayyukansa da ma'auni mafi cika, duk wanda yake so a gwada aikinsa da ma'auni mafi cika min al ajri na lada, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, falyakun akhiru kalamu, ya zama karken zancensa, idza qama min majlisihi, in zai tashi a wurin da ya zauna, to ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An gane da kyau? Duk wanda yake so a cika ma'auninsa da ainihin ma'auni mafi cika na lada, to duk inda ya zauna zai tashi wannan addu'a. Subhana, duk inda ya zauna, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gar ghaira marratin wala marratayn, ba so ɗaya ko so biyu ba, ya qulu fi akhir salatihi, annabi na faɗan wannan a ƙarshen sallarsa, aw hina yansarifu, ko kuma lokacin da zai juyo bayan ya sallame sallah, yakan ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sura ta kare kenan. Fatan mu abin da muka karanta da daidai Allah ya ba mu lada. Allah madaukakin sarki ya sa ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda muka yi kuskure muna neman gafaran Allah madaukakin sarki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna tawassuli da wannan zama, muna roƙonka bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, ka buɗa mana. Ya Allah, ka buɗa mana. Ya Allah, ka buɗa mana. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Ya Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah muna roƙonka zuriyarmu Allah ka musu albarka. Allah zuriyarmu Allah ka musu albarka. Allah zuriyarmu Allah ka musu albarka. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka haɗa mu da su a aljannin firdaus. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Ɗan uwa da Allah ya karɓi rayuwarsa daren jiya, Alhaji Sadi Muhammad Sadi Makaman Zuntu, wakilin sarki, muna fata Allah ya kanshi da gafara. Allah ka san ɗawainiya da ya yi da mu, muna roƙonka Allah ka sa mu a mizanin kyawun aikinsa. Allah ka san irin ɗawainiya da ya da wannan al'umma a tsawon lokacin da ka bashi. Allah muna roƙonka Allah ka tausaya mishi ka gafarta mishi. Allah ka gafarta mishi ya Ubangiji. Allah ka karɓi kyawawan ayyukansa. Allah ka karɓi kyawawan ayyukansa. Wahalhalu kuma da ya sha da ɗawainiya da al'umma, Allah ka sa ya zama kafara gare shi. Allah ka sa ya zama kafara gare shi. Allah ka ji kansa da gafara. Allah ka yafa kurakuransa. Allah ka yafa kurakuransa. In namu ajalin ya zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah wa'annan shugabanni namu Allah ka jagoranci lamarinsu. Allah ka ɗaura su akan daidai. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Allah dukkan abin da yake maslaha ne Allah ka haska musu ka ba su ikon aiwatar da shi. Dukkan abin da yake matsala ne muna roƙonka Allah ka ba su ikon kauce mishi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.